Masu sauraron mu, ku yi haƙuri da yadda za ku ji muryata ba kamar yadda kuka saba ji ba, saboda mura da nake fama da ita. Hakan ya sa nake yi muku shan ruwan tsuntsaye wajen kawo muku wannan littafi da kuma ɗayan da muke gabatar muku a ɗaya channel ɗin tamu. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya ya sa mu dace. Na gode. Ganin ba alamar wasa a tare da shi ta dawo tana jin jikinta ba daɗi. Ya fita ya bata damar wanka ta gyara ko'ina na jikinta. Ya tausaya mata ganin irin jinin da ya zubar mata, ya canza bedsheet ya sa wani sabo. Ganin shiru-shiru bata fito ba ya sa ya shiga. Dariya abin ya bashi ganin ta ɗauko tawul ta rufe jikinta da shi. Sai wani tattakurewa take kamar tana jin kunyar fitowa. Gimtsewa ya ce, "To sai ki fito ko? Wani dare ne jemage bai gani ba?" Hararsa ta yi ta ce, "Daren mutuwarsa." Ɗaukar ta ya ce, "Wallahi yadda kika san na ƙara, ni fa ban ƙoshi ba." Lifta ya ƙirjinsa har kan gado ya ajiye ta, ya ce, "An kira sallah, bari na tafi. Yanzu haka na san Daddy na jira na, bari na hanzarta na tafi. Idan na dawo ma ɗora inda muka tsaya, domin wallahi baki laushi ba tunda har kina da bakin tsiwa. Ai na ɗauka tun jiya na rufe shi." Ta ce, "Wallahi gun Hajiya zan koma, ba zan iya ba kuma ka ji na rantse." Ɗaga mata gira ya ce, "Ni kuwa na ji gurin zamzam da shi komai ya ji, ga uban ruwa kamar na faɗa ƙorama." Kwanciya ta ce, "Allah ya shirya, Daddy fa na jiran ka." Ya ce, "Ba sai na ce mai na tsaya lallaɓa sweet ɗina ba, tana mun kuka akan na yi mata aiki mai kyau. Ni fa ina jin a jikina har mun samu baby." Ta ce, "Kai, inna lillahi wa Allah, dan Allah ka tafi ka yi abin da ke gabanka." Ya ce, "To amma idan na dawo zaki bani na sha ko?" Fulo ta ɗauko ta wurgo mai ya fita a guje yana dariya. A bakin gate ya tarar da Daddy ya gaishe shi suka tafi masallaci. Sai da gari ya ɗan sha suka dawo gida. Bin mahaifinsa ya domin ya gaishe da mahaifiyarsa. Bai tarar da ita a falo ba, yana kyautata zaton tana ɗakinta. Yana shiga ya ganta tana lazimi, ya durƙusa ya ce, "Barka da safiya, Hajiya." Cikin kulawa da soyayyar ɗan nata ta ce, "Yauwa, kun tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah Momi." Ta ce, "A'a, ina ‘yata, ya na ganka kai kaɗai?" Sosa ƙeya ya fara yi yana in'ina, ya rasa ma me zai ce. Shi fa marar gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi, don haka tuni ta gane karatun. Shiru ta, shi ma ya shiru, sannan ya ce, "Ni na tafi." Ta ce, "To Allah ya yi albarka." Ya ce, "Amin, na gode Momi." Ya tashi ya fita. Hajiya Binta ta kira Baba Laure da sauri ta shigo ɗakin tare da yin sallama. Ta ce, "Ga ni Hajiya." Hajiya Binta ta ce, "Baba Laure, je ki gurin ‘yata ki duba min ita. Ina ga yaron nan ya yi aika-aika. Yanzun nan ya shigo muka gaisa yana wani sunkuyar da kai. Allah dai ya ba su zuri'a ɗayyiba." Baba Laure ta ce amin tare da tashi ta nufi fat ɗin su Halimatu. Ba kowa falon, ta yi sallama Sufiyan ya fito. Ya ce, "Sannu da zuwa Baba." Ta ce, "Yauwa. Yau ‘yar tawa na zo dubawa ban ji ɗuriyar ta ba." Ya wani washe baki ya ce, "Allah sarki, ki shiga tana ciki tana bacci." Tana shiga Halimatu ta buɗe idonta tana ƙara matsar ƙwalla. Da ƙyar ta iya cewa, "Baba, sannu da zuwa." Zama ta yi bakin gadon ta ce, "Yauwa ‘yar nan, baki da lafiya ne?" Cikin dabara ta tashi ta ce, "Jikina ne ba daɗi, zazzaɓi ke damuna." Baba Laure ta ce, "Subhanallahi, sannu kin ji, kin sha magani?" Ta tambaye ta tana ɗora hannunta a wuyanta, ta ce, "E, ya bani." Baba Laure ta ce, "To yanzu me zaki ci?" Ta ce, "Duk abin da kika kawo min zan ci." Ta ce, "To shi kenan." Ta tashi tana mata sannu, Allah ya baki lafiya. Ta ce, "Amin ya Allah, na gode Baba." Tana fita ya shigo ya ce, "Ba dai abin da kika faɗa mata ko?" Dariya abin ya bata ta ɗan gimtse ta ce, "Na faɗa mata, har gurin ma ta gani." Ya dafa kansa ya ce, "Oh my God, dan Allah da gaske kike sweetie?" Tana so ta yi dariya amma ta fuske, ganin duk ya biya wani ruɗe. Ta ce, "To meye na ɗaga hankalinka don na faɗa musu?" Ya zauna gefen gado tare da kamo hannunta yana murzawa, ya ce, "Kin ga sirri yana da daɗi ko ba haka ba?" Karo na farko da kunyarsa da kuma tsoronsa suka bar zuciyarta. Ta shafa sajensa ta ce, "Ce mata na zazzaɓi ke damuna." Ta ce, "Na sha magani?" Na ce, "E, ka bani." Sai ta ce bari ta kawo min abinci. Ya ce, "Yauwa 'yar gari, Allah ya miki albarka." Kafin ta ce amin ya shiga cikin bargon da take lulluɓe. Sai kuma ya fito da sauri ya tashi ya rufe musu ƙofa. Sannan ya dawo ya kwanta yana shafa nonuwanta. Kuka ta sa tana cewa, "Wallahi ciwo yake min." Idonsa ne ya kaɗa ya ja ya ce, "Minti 10 za ki bani. Wallahi sweetie idan ban yi ba mutuwa zan yi. Ki zama jaruma kin ji my wife." Tashi za ta yi ta gudu amma ina, ba ƙafar guduwa.
Tunda take bata taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Cire mata komai yayi na jikinta, ya ƙarasa aikinsa ya buɗe hanyar. Ko gaba idan ya neme ta ba za ta ji zafi ba. Ƙanƙame shi ta lokacin da ya shiga gurin tana kuka, amma zafin bai kai na farko ba. Sosai yake sha'aninsa cike da jin daɗinta. Bayan ya gama ya tashi ya wanka. Kafin ya fito ya haɗa mata ruwan ɗumi, ita ma ta yi wankan suka koma bacci. Buga ƙofar da ake yi ya tashe su, ya tashi ya fita ya buɗe ƙofar. Baba Laura ce ta kawo wa Halimatu abinci. Ya karɓi kayan hannunta yana godiya, ta juya ya rufe ƙofar. Yana shiga ciki ya ga har ta koma bacci. Ya ajiye kayan ya koma ya kwanta sai ƙarfe 2 suka tashi. Jikinta ba ƙaramin ciwo yake mata ba. Toilet ta shiga ta yi wanka ta wanke bakinta sannan ta zauna har ta ɗan faɗa. Tea ya fara bata ta gasa cikinta sannan ya zuba mata abincin. Haka suka ci suka sha yana ta nan nan da ita. Suna gamawa kira ya shigo wayar sai ya tashi ya ɗauko wayar. Ganin Uncle Usman ke kira ya sa ya amsa kiran cikin hanzari. Jin muryar Umma ya gaishe da ita ta amsa cikin farin ciki. Tana tambayar sai ya su Hajiya, ya ce suna nan lafiya sannan ya miƙa wa Halimatu wayar. Cikin zumuɗi ta ce Umma na yi kewarki. Dariya Umma ta ce Halimatu ba kya girma ne? Da Allah ya yi miki saurin haihuwa da tuni fa kin ajiye ɗa ko ‘ya. Ta rufe fuska cikin jin kunya ta ce Umma ina kwana? Kun tashi lafiya ya garin Kano? Umma ta ce lafiya ƙalau. Bayan sun ɗan taɓa hira suka yi sallama. A Kano kuwa ɓangaren su Dadi wato Alhaji Usman, uwar gidansa Khadija sai masifa take zuba mishi. Ta ce ba abin da za ka faɗa min wallahi ka cuce ni. Kamar ni za ka auro wa wata banza? Ai kafin ta ƙarasa ya wanke ta da mari. Ya ce Khadija kar ki ga kina uwar ‘ya'yana ki ce duk wani cin kashi idan kika min zan ɗauka. Kin san halina sarai, don haka ki san abin da bakinki zai faɗa. Cikin jin zafin marin da ya mata ta ce Usman ni kamara, wallahi sai ka yi da na sanin abin da ka aikata min. Ta fita fuhu ta bar shi nan tsaye. To a gurguje, bayan shekara 10, cikin farin ciki yaran suke saukowa daga mota. Kowa na murnar Abi ya kawo su shopping. Halimatu ta zama babbar mace, hutu da jin daɗi sun zauna mata. Alaja sannu da zuwa. Da sauri ta juyo cike da mamaki ta ce Madam Trisha ke ce? Zaro ido tsohuwar ta kamar ta so ta gane Halimatu. Halimatu ta ciro kuɗi ta miƙa mata tana godiya. Tana mamakin yadda duniya ta maida Madam Trisha. Suka wuce suka shiga cikin mall ɗin. Abi ni wannan nake so. Jiniyo ya faɗa yana nuna wa mahaifin nasa chocolate. Ya ce to ɗauki. Ihsan ta ce ni ma Abi shi nake so. Jiniyo ya ce to na ajiye na fasa uwar 'yan gasa. Cikin shagwaɓa ta ce mami kin gan shi ko? Halimatu ta ce Ihsan wannan faɗan naku ba zan iya muku ba. Ku yi koyi da umma na mana. Silent da ita ta faɗa tana kallon Muniba. Kama hannunta Jiniyo ya ce ai daman Granny ta faɗa mana tare aka haife mu. Muniba da Abdulmalik su kan ba ruwansu. Abdulmalik da ko a jikinsa kama hannunsa Sufyan ya ce zo daɗi na, da yake sunan daɗi ne da shi. Halimatu ta hango wata kamar ta so ta gane ta, ta ce Ra'isa. Da sauri ta juyo ta ce la Halimatu, kun kuwa tuna Ra'isa? Wata ƙawarta da suka yi firamare tare, kuma ita ce silar kai su asibitin Dr. Sufyan lokacin da aka kawo Umma gida ba lafiya? Na san kun tuna, to madalla. Ci gaban labari. Runguma juna suka yi cikin farin cikin sake haɗuwa. Ra'isa ta ce Halimatu wai ke ce haka? Kin ga yadda kika koma wata babbar mace kamar baki ba? Allah da ni na fara ganin ki ba zan gane ki ba. O suka sa dariya. Sai lokacin ta lura da Sufyan ta gaishe da shi. Ita ma tare take da mijinta da ɗanta. Sannan suka karɓi namban juna don zumunci. Bayan sun gama siyayyar su Sufyan ya miƙa ATM. Karɓa Promise ta ce Halimo, ta ce Promise. Fitowa suka yi suka runguma juna cikin farin ciki. Hirar yaushe gamo suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama. Sufyan ya mata kyauta suka dawo gida. Hajiya Binta ta rungume jikokinta tana cikin farin ciki. Aiko suka ɗare jikinta. Halimatu ta ce ba za ku ɗaga ta ba sai kun karya min uwa. Noke kafaɗa Jiniyo ya haka ma Ihsan ta ce au haɗe min kai za ku yi, ba ku ga ƙafar take ciwo ba. Hajiya Binta ta ce a'a Halimatu rabu da su, wata rana ba za su yi ba, komai lokaci ne. Hajiya Binta ta faɗa duk ta canza, dan ma tana samun hutu amma shekaru kam sun ja. Halimatu ta ɗauko wasu daga cikin kayan da suka siyo tana sawa a firij. Ta ce ko koyi ba kwa yi da babban mutum, shi ba ruwansa. Abdulmalik da ke zaune kan kujera ko kallon inda suke bai ba, harkar gabansa kawai yake.
Hajiya Binta ta yi dariya ta ce, wannan yaron halinsu ɗaya da baban shi Sufiyan lokacin da yana yaro. A duk lokacin da na kalle shi sai ya tuna min da ƙuruciyar Sufiyan. Gaskiya mijina babban mutum ne. Sufiyan da shigowarsa kenan ya ce, ai ya huta kam. Duk wata hayaniya sai dai ki ga su Ihsan na yi, amma shi ba ruwansa. Nan suka sa dariya cike da farin ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da yaransu. Haka ma wajen su Mimu da Imran da kuma Bilu da Hakim. Sai Umma ita ma ba laifi tana yanayi mai kyau. Sai dai Khadija matar Usman Dadi ta ki kwantar da hankalinta su yi zaman lafiya da Umma, don ma dai ba ta biye mata. Halimatu da Sufiyan duk da shekaru sun fara ja, amma ba abin da ya sauya na soyayyarsu. A satin da ya wuce ma Anti Zulfa'u ta je Kano wajen Umma, sannan ta biya wajen Halimatu har ta yi 'yan kwanaki. In nai kuwa da Baffa Allah ya yi musu cikawa shekarun baya. Tammat bihamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi na 'Yar Hannu a Legas na Umma Yasmin. Muna miƙa jinjina ga Umma Yasmin da wannan ƙayataccen labari mai cike da darussan rayuwa. Muna roƙon Allah inda ta yi kuskuren rubutu da mu da muka karanta da kuma ku da kuka saurara, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Masu sauraron mu, muna matuƙar ƙara godiya da jimirin kasancewa da mu a koda yaushe. Sai mun sake haɗuwa a wani littafin kuma. Haka zalika idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan tasha tamu, kuna iya tuntuɓar mu a wannan lambar kamar yadda kuke gani. Mun gode.